أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله za mu ci gaba daga inda muka tsaya jiya. Za mu tashi aya ta nawa?
Aya ta 6.
Aya ta Ta 6 ko?
6. Insha Allah.
Ta 6 ne. To malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kamar dai yadda muka sani, ita surar na gabatarwa, wato tana abin da ke karantarwa kwaranye kullace-kullace amintattu tsake tsakanin mutane da kuma abubuwan da suke faruwa, wato bayan abin na mutane din, halin rayuwa kawai. Nan
Baya kaɗan.
Yawa, to na gan shi ai. Ya lamu na zahira min alhayatid dunya.
Ai ba wa'ad Allah.
Ai wa'ad Allah. To wa'ad Allah, alƙawalin Allah, masdar badalu min al-lafzi bi fi'lihi wal aslu wa'adahumullahu an-nasra. Allah yayi masu alƙawarin cin nasara. La yukhlifu Allahu wa'adahu bi, Allah bai saba alƙawarin shi. Walakin na aksar nas, sai da yawancin mutane su ne kafirai. Yawancin mutane su ne kafirai. La ya alamuna, ba sanin wannan, ba sanin alƙawarin Allah, wa'adi, alƙawarin Allah ta'ala maɗaukaki, bi nasiri, da taimakon shi, da taimakon su. Na'am, ya alamuna.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Su kafirai abin da suke sani kawai, ya alamuna zahira min alhayati duniya, suna sanin bayyana ne na rayuwar duniya, ai ma'aishaha, rayuwar duniya, minat tijara, na kasuwanci, wazzara'a, da kuma noma, walbina, da gine-gine, walgiras, da kuma shuka da shewa, gairi zalika, da irin wayannan. Sun iya wayannan tun da masu abin da suka sani kenan. Wa hum an la'akhirati, amma su game da lahira, hum gafiluna, gafalallu ne. Yadatuhum takidun, wato dan karfafawa, ai irtibadin bayna adamil ilmi, dan kullawa tsakanin rashin ilimi. Me rashin ilimi? Wa huwa aljalu, shine jahilci, wa wujudihi wa muradihi, da kuma samun ilimin da kuma abin da ake nufi da shi. La farqa bainal jahali, ba bambanci tsakanin jahilci, wal ilm, da ilimi, amma allazi la yatajawazu dunya, wanda bai tsallake duniya. Wato ilimin da aka yi, ga ilimi ne amma bai tsallake duniya, in dai dan wannan ne wallahi. To bari dai mu karanta ga nan. Wa qawluhu, magana shi, zahiran min alhayati dunya, ya ce bayyana kawai na rayuwar duniya. Yufidu, wannan yana amfanarwa, anna lidunya zahiran, cewa ba baɗina, cewa shi ita ma duniya akwai bayyananta, akwai baɗininta, akwai bayyane, akwai ɓoye. Fa zahiruha, bayyanan duniya, ma ya'riful juhalu, wanda jahilai suka sani, min tamattu'i bi zakharifiha, shine jin daɗi da ƙawa irin na duniya, wata na'umi, da ni'ima, wato a ci abinci, bi malaziha, a ci mai daɗi, a sha mai daɗi, kuma a hau mai daɗi, a kwanta guri mai daɗi. Wa baɗiniha, amma ita kuma boyan duniya, wa haƙiƙata, da kuma haƙiƙa abin da ake nufi da duniya, Annaha mujazin ila al-akhirah, wato gurin za a tsallaka ne, mutum ne ya zo ne kan hanya zai tsallaka kawai zuwa lahira. Saboda haka ya tazawwadu min al-aqil, kaga wanda zai tsallaka hanya sai ya duba hanya, wanda zai tsallaka titi sai ya duba hanya. Kenan nan kamar guri ne mutum ya zo zai tsallaka daga nan zuwa can kawai. Mu ga mu a duniya ko mutum ya tsallaka lahira, kaga mutum zai shirya dan kada mota ta kaɗe shi ma ko a hanya ne. Saboda haka nan su musulmi masu imani suna da irin wannan, za su yi tattali al'alim bi da'a, wato ilimi wanda yake shine da yin da'a, wal a'mali saliha, da aikin nagarta. Wato ma ilimi ita bayyanan duniya, bayyanan duniya su ne kamar yadda aka faɗa ɗin nan, a yi gida, a yi mota, a ji daɗi. Amma baɗininta ita duniya ɗin, kun ga tana da amfani mu a gare mu. Amfanin duniya ga ilimi na hakika shine mutum zai yi tattali don zuwa lahira. Kun ga nan zaman da za mu yi na duniya, ka yi daɗe ka shekara 200 kana ci kana ana kana gurzawa ko, to shekara 200 zuwa lahira, in ka je lahira kuma a kabari kwana nawa za a yi? Allah kaɗai ya sani. Yanzu ko ba komi, wayanda suka mutu kafin mu zo, labarin can baya da ake cewa nan muke karantawa yanzu, an yi wane ne, an yi wane ne, ga annabi waye, ga annabi waye, ga waye, su waye, sun yi kaza, sun yi kaza, ga abin da aka yi musu. Shin duk suna kabari? Shin wai zaman su shekara nawa yanzu? Wallahi wannan abin akwai tada hankali. Mu kula mu zama mutane masu hankali yadda za mu yi ƙoƙarin mu yi aiki da lahira. To shi kuma bai yiwuwa sai da ilimi, sai mu ta ƙoƙari mu nemi ilimi, wanda ilimin nan kuma wato na addini. Ilimin nan wajibinmu ne yanzu mu tashi gaskiya mu ƙara neman ilimi. Don yanzu gaskiya rashin ilimin nan na addini ya sa da yawa za ka ga ga shugaba shugaba ne, amma bai da ilimin addini, don haka bai san yadda zai tasarrufin wasu abubuwa ba. Don haka nan Allah dai ya shirya da mu. Amma masu tasowa ko kuma abin nan, a ta ilimin nan, ilimi na addini, ga ilimin ka na zamanin shi dama kun gan shi, gashi dama guda biyu ne. Ya alamuna zahiran min alhayati dunya, zahiri na rayuwar duniya. In kun san wannan, ka san wannan, ka iya shuka, ka iya waye, ka zama injiniya, ka zama wane ne, duk wannan ka ji abin da duk za ka yi sai ka yi. In kai sa'a, wanda ya sa in ya da ilimin addini, sai ya jawo da wancan ilimin nashi na duniya, sai ya ja ya tattali zuwa ga lahira, sai ya koma lahira shi shi hani'a. Yawanci abin da yake faruwa, ka yi ilimi na rayuwar duniya amma ba ka da ilimin addini, baka san yadda za ka bi Allah yadda ya kamata ka samu lahira ba. To wallahi sai mutum ya je ya gane kuran shi zuwa lahira na. Ina gaya muku ko mama, ina gaya muku kuma kun sani. Yanzu dai a ce kawai dai a turbuɗe ka a ƙasa, da an turbuɗe mutum a ƙasa, malam, ba an gama ba, shi kenan fa. Yanzu ko kwana 10 aka ce za ka yi, ko kwana 10 aka ce mutum zai yi a kabari, ko kwana 10 aka ce mutum zai yi a kabari a turbuɗe, ka ce ma kada a buge shi, kada a ce mashi komi, kada a ce a mashi wata tambaya, kada a ce a yi mashi komi, to wannan ai ya isa a ga wannan babban matsala ce. Don haka na Allah shirya da mu, Allah kuma ya taimake mu, mu bi mu koma mu san abubuwa wato na ilimin addini da mu bi Allah da kyau. Sun matakaddama sayaqu fi jalabi uquli ulama'i dunya wal akhirah ila nazari ila makhluqatihi ta'ala. Shi sayaƙin ya jawo hankalin malaman duniya da na lahira zuwa kasi nasari su duba irin halittu na Allah madaukakin sarki. Allah ya ce:
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Na'am, awalam yatafakkaru fi anfusihim, shin ba su yin tunani ga kawunan su?
Liyarji'u an gaflatihim, dan su dawo daga barin wannan gafala nasu. Ma khalaqa Allahu samawati wal arda, Allah bai halicci sammai da ƙasai ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, illa bil haqqi, sai da wani sababi, sai da wani sababi. Ba haka nan ba ne kawai Allah ya halicci sammai da ƙasa sai da wani sababi, abi sababin sabitin, da wani sababi, dalili tabbatacce, wa gayatin, da wani gaya, labudda min ba makawa sai an kai gare shi, wa ajalin musamman, sannan kuma da wani ajali wanda aka ambata, lizalika, ga wancan, wato musamman wanda aka ambata, lizalika tafna, saboda wancan, lizalika tafna inda intihai, ga wancan ita duniya za ta kare da sammai da kasai din da za su kare lokacin da wannan ya kai ƙarshe. Lizalika tafna inda intihaiha, inda intihai, wato ga wancan lokacin da yayi za ta kare wannan halittar sammai da kasai da waye, in lokaci yayi za ta kare. Wa ba'dahu, bayan karewar sama da ƙasa, komi ya kare, albas, sai tashin kiyama. Wa inna kasiran minan nasi, da yawa daga cikin mutane su almukallafin, baligai, bi liqa'i rabbihim lakafirun, suna kafirta game da gamuwa da ubangijinsu. Ai la yu'minuna bil basi, ba su yin imani da tashin kiyama, ba'dal mauti, bayan mutuwa. Wannan rashin imani shi ke ja wahala kenan. An ce mu yi hankali, mu duba mu gani, shin duba halittar sama da ƙasa da abin da ke cikin sammai ƙannan na Allah ne ya halicce su, ya ce amma akwai sababi, ba haka nan ba, akwai kuma wata gaya da ya sa, wato wani lokaci ba makawa sai an kai, wa ajali kuma wanda yake wanda aka ambata kenan. In lokacin nan ya kai, yanzu ba mu kai ba ne, duk da ana dai alama alama ce muke samun mu yanzu akan mu. Wannan duk abubuwan da yake faruwa alamomi ne da kusa da tashin kiyama din, amma dai ba a kai ba. To wayannan alamomin dai su ne kawai yanzu. To da lokacin yayi ba makawa za mu ga wannan, wanda kuma har da ƙarshe addu'a mutu baki ɗaya, sannan kuma a tashe mu. Allah ya sa a tashe mu da imani. To shikenan, awalam yasiru.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Awalam yasiru fil ardi, shin ba su tafiya a cikin ƙasa ba? Fayanzuru, su duba, kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim, ƙarshen wayanda ke gabanin su, min al'umami, na daga al'umma. Me ƙarshen wayancan al'umma? Wa hiya ihlakim, shine halakar da su, bi iktisari amalihim ala hayatid dunya, saboda takaitarwa aikin, sun tsaya sun yi kawai aikin duniya, sun yi aikin duniya kuma har ya riga ya kare. Allazina addahum ko ila takazibir rusuli, wanda wannan rayuwar duniya, san rayuwar duniya shi ya kai su sa suke karyata manzannin Allah. Addalaini ila al-akhirah, su manzannin Allah wanda suke nuni, suke shiryawa a dan aikin lahira. Kanu, su wa'inta da aka halakar, ashadda minhum quwwa, sun fi wa'innan ko sun fi su ƙarfi, ka Adin wa Samud, kamar Adawa da Samudawa. Wa asarul arda, sun tona ƙasa, sun shuka, wato sun gina ƙasa, ai har rasuwa, sun noma ƙasa, wa kallabuwa, sun juya ta, duk sun hude ƙasa, lizzar'i, ga shuka, wal gharsi, da kuma dashe. Wa amaruha, suka raya ƙasashen, suka raya ta ita ƙasa duniya baki ɗaya, aksar mimma amaruha, fiye da ku wa'innan ko kuma su wa'innan suka raya ta, haliyan, a halin yanzu. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzannin Allah suka zo musu da hujjoji kuma bayanai Bil hujjaji zahira, da hujjoji bayyanannu, allati tu'addihim ila fahmil akhirah, wanda zai kai su zuwa ga fahimtar lahira. Fa abau, amma ya suka ki, lima ya rauna, saboda abin da suka gani, min fawaidid duniya, na amfanin duniya, allati tafutuhum bil iman, wanda suka ne in sun imani to wannan fahimtar duniya ta ƙwace musu. Saboda haka da wannan sai suka ki, hatta ahlakahum, ha Allah ya halakar da su, ahlakahumullahu. Fama kana Allah liyazlimahum, Allah bai kasance yana zaluncin su ba, bi ihlakihim bi ghairi jurmin, ya bai halakar da su ba tare da zunubi ba, sun yi laifi ne sannan kuma Allah ya halakar da su. Walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai su sun zalunci kawunan su ne, bi takzibi rusulihim, saboda sun karyata manzannin su. Ta Allah shi kiyaye.
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Suma ba da ihlaki, bayan an halakar da su kuma, kana aqibatul ladina asa'u su'a, to ya kasance wa'annan sakamakon waɗannan da suka yi mummuna, to sakamakon su kuma mummuna. Sun yi mummuna, to kuma sakamakon su mummuna. A taƙaice su ne sakamakon su wutar jahannama. Wannan me nuna da munanawa da suka yi, wa isa'atihim ai bi an kazzabu bi ayati Allah, shine sun karyata ayoyin Allah alqur'ani. Wa kanu biha yastahzi'un, bayan sun karyata suna izgili ga qur'ani. Ai isa'atihim hiya takzibihim, munana wasu shine karyata wasu da ayoyin Allah da kuma izgilin da suke yi da ayoyin Allah. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون.
Allah ya ba da wal khalqa, Allah shine yake farar da halitta, yanshe wa khalqin nasu, yake farar da halittar mutane, sun mai idu, sannan ya mai da halittar ta mutane da suke. Wato nan bayan mun mutu, nan ga halitta farko an yi mu ga mu a duniya, za mu koma lahira, kuma mun koma lahiran nan wato za a sake halittar mu. Sun mai ilaihi turja'un, sannan zuwa ga Allah suke ake mai da su. To kan ga an ce a mai da mu ga Allah, ai mun yarda cewa Allah shine ya halicce mu, shine kuma ya kashe mu, shine kuma ya sake raya mu. Kun ga muka sa mun yi aikin alheri kawai shi kenan sai mu shiga nema. Ko in ba mu yi aikin alheri ba, to Allah shi kiyaye. To ana dai gaya wa mutane shine a farkon mai, shi Allah shine ya halitta farko, sannan shine mai maidawa, ba wani kenan. To haka wa za a bauta mawa? Shi kadai. Wa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون.
Wa yawma taqumu sa'atu, ranar kiyama, ranar kiyama, tashin kiyama in ya zo, wanda yana nan zai zo ba a san ranar zuwan shi ba. Yublisul mujrimun, masu laifi za su yi shiru ba bakin magana. Ay yaskutul mushrikuna li inqida'i hujjatihim, wato mushrikai za su yi shiru domin hujja ta yanke. Da an ce a ga kuma to an zo tashin kiyama, kafiri baya da abin da zai ci, za su yi shiru. Walam yakul lahum.
ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Walam yakul lahum min shurakaihim, ba su kasance ba, ai la yakunu lahum min shurakaihim, daga wayanda suke bauta ma bayan Allah, wato na shirkar da suke yi, mimman ashrakuhum billahi, wayanda suke hada su da Allah. Wa humul asnamu, su ne gumaka, li yashfa'u lahum, wato dan su cece su. To wannan ran nan wayannan ba su shufa'a, ba su da ceto a wannan rana. Wa kanu ay yakununa bi shurakaihim, za su kasance da wayanda suke bauta ma din suke tarayya da su a nan duniya, ko kuma da gumakansu, za su haɗu duk su zama kafirina, sun kasance kafirai, ay mutabarri'ina minhum, suna kafirce ma juna, wace to ai kai ne ka ja ni, Wallahi ba ni ai a karam ashe ba a karam maka Allah tunda gumaka ne, to bayan gumaka ma ai akwai wasu kuma. To Allah zai kyauta. Na'am.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Waya mace kuma sa'atu, ranar tashin kiyama, yau mai izin ya tafarraku, rannan za a rarraba almuminu, za a raba almuminuna wal kafiruna, wato da muminai da kafirai. Allah ka sanya mu cikin muminai. Na'am.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون.
Fa amma allazina amanu wa amilus salihati, amma wanda suka yi imani suka yi aikin nagarta, fa hum fi rawdatin, suna wani dausayi na aljanna, yubaruna, suna farin ciki, yasurruna, wal habru wal haburu asurur, farin ciki, suna farin ciki. Wakila min at-tabiri wa huwa tasin. Na'am.
وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Wa amma alladhina kafaru wa kazzabu bi ayatina, amma wanda suka yi kafirci, suka karyata ayoyin mu, wato shine Alqur'ani, kuma suka karyata cewa saduwa lahira za su je lahira, suka karyata tashin kiyama kenan da wani wannan, fa ulaika fil azabi muhdarun, wa inna ana halartar da su cikin wuta, cikin azaba, ai la yanfukuna anha, ba su rabuwa da wannan azaba da sun shiga safe da yamma, kullun da kullun har suna cikin ta. Allah shi kiyaye mu. Na'am. Lama bayyana ta'ala azmatihi, yayin da Allah ya bayyana girman shi, fil ibtida'i, wajen fara halitta, bi qawlihi ma khalaqa Allahu samawati wal arda wa bainahuma illa bil haqq, da ya ce ba mu halicci sammai da kasai ba da abin da ke tsakanin su sai dai da abin da wani dalili. Wa azmatihi fil intihai, da kuma girman shi Allah wajen ƙarshe, bi qawlihi, da ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar kiyama in ta tsaya, wa annan nasa yatafarraquna fariqaini, mutane za su rabu kashi biyu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu jama'a za su tafi aljanna, wasu kuma su tafi wuta, za su tafi sa'ir, wato cikin wuta. Bayan wannan sai Allah amara bi tasbihi wa hamdi, sai ya umarni da ai tasbihi gare shi da kuma gode mashi. Fa qala, Allah ya ce:
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Fa subhanallah, tsarki ya tabbata ma Allah, ai sabbihullah bi ma'ana sallu, da aka ce nan ku tsarkake Allah, wato ku yi sallah. Hina tumsuna, lokacin da ku kai maraice, ai ta dukuluna fil masai, kuke shiga yammaci. Wa fi salatal magharibi wal isha'i, a cikin wannan sallar magariba da isha'i sun shigo. Wa hina tusbihun, da kuma lokacin da kuke waye gari, wato gari ya waye, ai ta dukuluna fi samai, kuke shiga safiya. Wa fi salati subhi, a ciki akwai sallar subahi. Na'am.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Walahul hamdu, kuma godiya ya tabbata ga Allah, fi samawati, a cikin sammai, wal ard, da ƙasa. Itiradun, wato gitawa ne, wa ma'anahu ya hamuduhu ahluhuma, wato mutanen sammai ko halitta daga cikin sammai da ƙasai duka suna gode ma Allah. Washiyan, sannan kuma da yamma, adafun alahini. Wa fi salatul asri, a cikin wannan akwai sallar la'asar. Wa hina tuzhirun, da kuma lokacin da rana ke zafi, ai ta dukuluna fi zahira, kuke shiga cikin zafin rana. Wa fi salata zuhuri, a cikin wannan akwai sallar azhur. Wakila, an ce almaqasudu bi tasbihi wa tahmid, abin da ake nufi da tasbihi da kuma tahmidi, ma ruwiya an Abi Huraira, ma rawa abu an ma ruwiya an Abi Huraira, abin da aka ruwaito daga Abi Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah mai tsira da amincin Allah, kala, ya ce: man kala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'a marra, wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi a rana guda, ya faɗi guda 100, huddat khadayahu, za a kankare zunuban shi, walau kana mislu zabadil bari, wannan zunubai nashi ko da sun kai kumfar teku. Wa anhu, Har ila da gare shi annahu qala, ya ce, man qala hina yusbihu, wanda ya faɗa lokacin da waye gari, wa hina yumsi, da lokacin maraice, ya ce subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, subhanallahi wa bihamdihi sau 100, lam yati ahadun, ba wani mai zuwa da yawmal qiyamah, tashin kiyama, wani zai zo da wani kamar nashi, bi afdala mimma jaa, fiye da abin da ya zo da shi ɗin nan, illa ahadun, sai dai an samu wani ɗaya, ƙala misla ma ƙala, shi ma wancan ya faɗa kayi 100, shi ma wancan ya yi 100, au za da alai, ko kuma ya ƙara akan shi. Wakila al-murad bi tanzihi, ko kuma abin da ake nufi tanzihi a nan tsarkakewa, na zahulla an sifatin naqasi, tsarkake Allah daga barin siffofi wato nan na tawaya. Wasafuhu bi sifatil kamali, wato suka siffanta Allah, sai siffanta Allah da na uku shine kuma sakamako na biyu. Fallisanu tarjumani jinan, wato shi harshe yana tarjuma ne na zuciya, na zukata. Wal arqan, shi kuma su kuma gabai tarjuman lisan, harshe shi ke musu tarjama. Wato ga alama mutum yana faɗa, to shi kenan alama gaban shi su kuma na ƙwarai ne. Lakin salatu afdalu amalul arkan, sai dai ita sallah ita ce mafi girman ayyuka na gabbai. Fahiyar mushtamilatun, dan ita sallah ta hada ala zikiri bil lisan, akwai zikiri da harshe, wa tasdiqi bil jinan, da kuma gaskantawa a cikin zukata. Fa huwa nau'un min anwa'i tanzi, nau'i ne wannan na nau'i na tsarkake Allah. Wal amrul mutlaq, in aka umarni kai tsaye haka, la yaktasu bi nau'in duna nau'in, bai keɓanci wannan nau'i ban da wannan ba. Fa yajibu hamluhu ala kulli ma huwa tanzih, sai yajibi ne a ɗauke shi akan duk abin da ya kasance tsarkakewa ne. Wallazi min jumlatihi as-salatu, yana daga jumlar shi yin sallah. Na'am. To Allah ya sa dai ya taimake mu, ya tsare mu. Yanzu gaskiya muna da abubuwa har yanzu. Wallahi wannan coronavirus nan ta damu Najeriya, ta damu duniya, har Najeriya ma ta dama. Dan yanzu dan ban samu wani labarin ba tukunna, amma dai na san akwai ta, akwai shi. Kullum sai a ce an karu, kullum sai a ce an yi, ga mutuwa, ga mutuwa ne, ga yana aya ta yi mace mace da sauran abubuwa. To duk wanda da mutuwa a yanzu zamani yanzu muke magana ko, amma kar mutum ya yarda ya mutu yana cikin matsala. Wallahi ina gaya mana da mu nan da makoma, wallahi mutum kai ya yarda ya je lahira in bai da gaskiya. To ashe na faɗa ba. To in dai ta ayin ka je lahira in ba gaskiya akwai matsala. Mun kuma kana da hanyar kaucewa sai kauce. Saboda haka yanzu wannan cuta da aka zo aka dan yaha mana, an dan Allah ya dan gitta mana wannan dan mi hankali. Ta ma wasu kun wasu ba su yi hankali ba. An ce a cikin wannan ma sai wasu suka kamar wai hanyar neman kuɗi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan kuma musiba ce babba, amma in Allah ya ce mai ke mu hankalin mu ya dawo, masu abin nan suka bari ko suka yi sauƙi, mu kuma muka tsaya da addu'a. Bayan addu'a ba ma addu'a muna yi dama, to kuma sannan mu ta zikiri. Ga wannan abin da muke magana tun da ce ina ta kawo magana a masun shi istighfari. Wallahi istighfari ɗin nan ni na dogara da magana Allah ne da ya riga ya ce in dai kuna istighfari to ba zan muku azaba ba. Allah ne ya faɗa, yana nan a Qur'ani, malamai da sun duba su gani, na karanta ayar nan. To tunda ko an ce haka, me yasa ba za mu ta yi ba? Amma istighfarin sai wani ya ɗauka wai da an yi wani abu ya ce ya saka kana istighfari, da ka istighfari, kana istighfari, to sai a buɗe wannan ƙofa, sai kuma kai addu'a a karɓa. Yanzu ba lokaci ba ne, sai dai wani lokaci za mu ga zan dan kawo tarihin wani abin haka. Amma yanzu tun da mun tashi, Allah ya ma abin albarka ko malam kun ci ya isa ko?
Ai wannan jawabin ba za su shiga Ba za su samu shiga ba.
Eh? Ba shi ba.
Sai an sake su
To sai mu gode ma Allah insha Allah akan wannan ma, dan ya kamata na ga mutane ba su gane ba. Wallahi da gaske ne, idan Kai laifi mutum kusan haka laifi ma ba musamman wani ba ma bai san yana yi ba, kai ma baka san kai wani laifin ba, ba wanda aka ce wa bai laifin ko dukkan mu muna yin laifi. To kai laifi, kai dawo ba laifin shan giya ba ko zina ko caca ko luwaɗi ko waye, a'a, inda kake kai zunubanka ko waye ne, komi kana sallah kana waye, amma ko yanzu da mun zo mun tada sallah ka zo kai akramaka Allahu akbar, an yi iqama, saboda Allah ya zuciya take, ya kake kana na ana fara karatun Fatiha, wani yana karatun Fatiha dan bakin shi ya saba ne, amma zuciya kuma na can ga anguwa. Eh, ku ba yi to kai sallah ka gama, lokacin da kake yi ana sallah ana wannan, kai kuma zuciya kana wani guri fa, kuma ba a rubuta komai, sai Allah ya ce a ƙyale wannan tukunna har sai in ka dawo tukunna suna rubuta ɗan abin da ka samu. To ka zo kana tunani wannan iri irin wannan, kaga sai ka yi istighfari. Shi yasa aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa shi bai laifi, aka ce in yayi sallah ma to ya istighfari. Ko yayi sallah, kun ga sallah ai kamar ka gama, an dawo daga aikin hajji aka ce ai istighfari, waye waye an ce ai istighfari, ashe istighfari na babban magana ce. Saboda haka wancan ina ga ko kuma bari in dawo wajen magana addu'a, na san kila kun san an karɓa addu'a.
Za ta yi
Eh, a bari ko
saboda wani sai ya zama a ɗauke sai.
Gaskiya tun da yana da amfani. To shikenan, za mu takaita nan sai nan gaba kaɗan insha Allah. Ma'ana sai in ya zo daidai da lokacin da muke cikin karatu sai a yi bayani. Kuma dai kun ji istighfari ai ta yi, kai ta neman Allah gafara, wato zikiri ne. Zikiri ko babu wani aiki da ya kai kamar shi. Kuna ji ko? Zikiri ibada ne babba. To shi kuma istighfari cikin zikiri yake. A wani lokaci in mun ga sai mu ga da a hada, kun ga yanzu ma muka faɗi
Allah ya kawai gaba kafin a fara karatu sai a yi wannan bayanan, abin da ya rage sai a ƙara.
da ai. To shi kenan, shukran. To ai yanzu za mu tashi subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Al-Fatiha.